Kamar yadda rahotanni da kuma shaidun gani da ido suka tabbatar, wasu manyan motocin tirela na ɗaukan shanu da ke hanyar su zuwa kasuwar Ganye a jihar Adamawa ne dai suka goga wa juna bayan wasan tsere da direbobin tirelan suka yi, lamarin da ya jawo asarar rayuka da kuma jikkata wasu da dama. Yanzu haka ma tuni aka garzaya da wasu da suka jikkata zuwa asibitin garin Mayo Belwa, ciki har da waɗanda suka rasu. Muhammad Kabir Babakeli, jami'in hulɗa da jama'a na ƙaramar hukumar Mayo Belwa, wanda ya garzaya inda lamarin ya faru, ya ji ta bakin wasu kamar haka.
Sunana Abubakar. Ina ɗaya daga cikin motar da ta faɗi.
Aƙalla motar ɗin ta ɗauki mutane nawa?
Ta ɗauki mutum ya kai 35.
Daga ina?
Daga Ngurore.
Ina za ku je?
Za mu je Ganye cin kasuwa. Muka zo mun shigo gari gefe gefe haka, wanda ba su san da suka san motar kullum tana wucewa, direba yana gudu ya ɓaci. Wasu sun gugudu. Shine da muka zo mun sha kwanan hanyar Jada. To akwai wani gidan gona na nan gefen Yawa shi.
Na Binos.
To da muka je wajen, direba ɗayan zai mai overtaking. To shine suna tafiya kunnen doki haka, ɗayan yana so ya wuce ɗayan, ɗayan yana so ya wuce ɗayan. To da ya zo da ya goga, sai muka koma shoulder. Da ya ƙara dawowa da ya goga, muka koma shoulder. Sai wancan ɗin ya fita shoulder ya tura masu idon fara guda biyu da mai mashin. To sai muka dawo kan kwalta. To da suka dawo suka ƙara buga, kawai mu namu sai ta faɗi. Ni na ɗaya daga cikin wanda ya faɗi a mota. To shine wasu sun faffaɗi, wasu sun kakkarye, wasu sun mutu, wasu sun suma. Mun da ya faru
A lokacin da wani abu ya faru, akalla gawaki nawa ka gani mai
Akalla gawaki guda huɗu.
Abun da na gani, gawaki ne na gani guda uku a lokacin da abun ya faru. Da masu sun ji raunuka sosai, an ɗibe su mota uku ma aka kai su asibiti. A yanzu haka ne. Raunuka kan wallahi ba kanta wallahi. Wani kafa ya yanke, kafa wani ya kare, ba yadda yake. Hatsari na guduwa ne kuma ga kona, kuma suna so su yi ma juna overtaking.
Shi ma jami'in hukumar kare haɗura mai kula da shiyar Mayo Belwa, Aminu Ibrahim, ya tabbatar da faruwar al'amarin kuma ya bayyana adadin mutanen da suka rasu da kuma waɗanda suke karɓar jinya a halin yanzu.
Matakin da muka ɗauka dama, da zarar accident ya faru, mukan yi rashin mu je mu kwashi waɗanda suka samu raunuka mu fara kai su asibiti. An yi haka na an kai su. Sofa da farko dai mutum huɗu suka rasa rayukansu lokacin. Da muka koma asibiti an samu mutum guda kuma ya ƙara rasuwa. Waɗanda suka jikkata suka ji ciwo 32 ne.
Ko a watannin baya an samu irin wannan hatsarin akan hanyar Ngurore, inda wata tirela ta watsar da jama'a da dama, wanda kuma kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Adamawa bar ce komai ba tukunna akan wannan hatsarin. Abubakar Halidu, Voice of Arewa, VOA.